Ina?
Wata.
Dan Allah ina so ka raka ni wani wuri mai muhimmanci sosai.
Ba damuwa ba sai kin yi magiya ba, ko ina ne ai zan iya raka ki.
So sirrin zuciya.
Wallahi ina alfahari da kai abokina.
Siyama, na ce in tambaye ki kuwa. Wai sai yaushe ne zaki tsaye mana da jarumin naki wanda za mu sha biki da shi?
Jarumin biki kuma? To ai idan lokaci yayi kai na ba zaɓi, duk wanda ka kawo min shi za a yi da shi. Don haka ko gwamnan garin nan ka kawo mana shi zai mana waƙa.
Kullum akan ta sai shan
Kin tabbata?
Abincin nan ya min daɗi sosai.
Okay, to ina zuwa. Hello?
Wani jin zan yi rayuwa idan ba biki. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke. Ba ta yadda zan iya moruwa idan ba biki. Komai zan na rayuwa ni yayi sai da
'Yan mata a dangare. Barka da wannan lokacin mai tsada. Tun da ina ta hango ki ina ta sassabe ki je ba sai na duba duba kike. Ni za ki duba, kin gane? Ina kallon zaban ki, kin san me ya faru? Wata raka ce da ta to ita sai ta min zuciyata. Kin san menene? Soyayya ce.
So sirrin zuciya.
Ya haɗu a Allah kaman ya ake haka. A fice kike ba gaja ba ce ke kice duk ba ki gane lissafin nan ba, kin gane ba ki ci. Aiki aka ne da sai ka ci me a jikina ko turare na kaɗai kamsin sa ya isa sa ki waɗa ta ne, kin gane ba ki same.
Kar ka sake ka ƙara matsowa inda nake, kana ji na ko? Ni wallahi ba irin wannan gajojin matan ba ne.
Kika mare.
An mare ka ɗin.
Kika mare.
Nama.
Ai! Kani. Ki Mace ce ya ta mare ni.
Hawa. To menene a ciki? Haƙuri za ka yi, baka ganin mace ce kuma ɗan mitsitsiya.
Wallahi ko jaririya ce na majama bai taɓa mare
Kai haba haba bro, haba bro, da Allah ka yi haka da kai.
Allah saurara.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Mace ce fa.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ta ci darajar kasancewar ta macen, ka ƙyale ta.
Ba ta darajar ta.
Ka yi haƙuri, ni na Ka yi haƙuri ka ƙyale ta, yi haƙuri dan Allah, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba ta sake maran wani.
Sa mai gida bai kamata a ƙyale ta.
A'a, a ƙyale ta.
Ni aka yi wani.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Aka yi min dan uwarka, me yasa baka ɗau?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ware. Ba wai na haƙura bare ba.
A'a, shikenan, shikenan.
Hajiya, ya garin? Lafiya ƙalau wallahi. Ok, magana kayan nan ba? Sai na je ki. Aha. Ba damuwa, na gode. Ok, to ba damuwa, za a kawo insha Allah. Yaushe za ki zo? Ok, to ba matsala, Allah ya nuna mana. To ba damuwa. Na gode sosai. Insha Allah jibin. To ba damuwa. To shikenan.
Siyama! Kai, duk yadda aka yi wannan yarinyar ba lafiya ba. Wani abu ya faru.
So sirrin zuciya.
Siyama, wai me yake faruwa ne? Na ga kin shigo ɗaki kuma baki sallama ba.
Al'amin ne.
So sirrin zuciya.
Ku dai har abada ba za ku zauna lafiya ba. Ban taɓa ganin ku kun zauna lafiya ba, dole sai kun yi faɗa a junanku.
Umma, ni ma ban san me yasa Al'amin yake tsananin kishi a kaina ba.
To ko dai Al'amin ɗin sanki yake?
A'a, ba so na yake ba. Ai ya ɗauke ni tamkar ƙanwarsa, ni ma na ɗauke shi tamkar yayana. Ban san me yasa yake mugun kishi a kaina ba.
To wannan lamari dai. To Allah ya shige mana gaba, Allah ya haɗa kawunan ku.
So ne sirrin zuciya. Na rasa yaya zan bayyana. Kullum akan ta sai shan wuya nake. Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke ne. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke. Komai zan na rayuwa ni yayi sai da ke. So sirrin zuciya.
Hello? Eh anti, ga nan yanzu nake shiryawa nake, ga nan fitowa yanzu. Ina zuwa yanzu nan.
Kai, sanin da ƙoƙari.
Yawwa, to gashi komai ya kammala.
Mutum ma na ga yanzu bai fito ba.
Eh, ni yanzu tunanin da nake ma ko sai na je na sake kiran shi.
Amma da salamu alamin.
Na kwana.
Lafiya lau a jaban gidanmu. Wato kai dai koyaushe in za a yi breakfast kai ne na ƙarshen zuwa ko?
Ai haƙuri, yaya za a gyara?
Haka dai. Tatsuniyar gizo dai ba ta wuce ta ƙoƙi. Kullum za a gyara, za a gyara, gyaran kuma ya gagara.
Ah. Abincin nan ba zai ci ba. Sai an jima gaskiya.
Ba yanzu ba.
Saboda me?
Wannan shine best food da Siyama take so. Dole sai na kira wata a waya tukunna zan ci, ni sai an jima zan ci. Hello Siyama. Albishirin.
Goro. Fari ƙyal.
Amma fa kisan al'amarin su burge ne. Abota da ƙawance aka koma aminci, yanzu kuma an zama 'yan uwa.
Haka ne. To ai baka sani ba. Ni kaina da kake gani ba ƙaramin daɗi nake ji ba shaƙuwar da suka yi saboda yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Kuma yanzu ka duba ka ga abin da za ka duba ka gani ta dalilin wa'annan yaran fa mu kanmu fa mun zama yan uwa, an zama dangin juna yanzu.
Haka ne?
To.
Allah ya tabbatar min da alheri.
Oh, wow! Seriously? Oh, my favorite. To ina nawa? Haba! Wallahi gani nan zuwa yanzu yanzun nan.
Su siya manya. Wannan murna haka sai ka ce wanda aka yi albishir da kujera haji?
To ba zan ce dai yafi kujerar maka ba, amma kin san menene wani albishir aka yi min?
A lalle kya yi murna.
Anti, ni zan tafi.
To shi kenan.
Abokina? Ka san fa wallahi an daɗe ba a haɗu ba da wannan favorite food ɗin. Tuwon shinkafa da miyan egusi soup.
Ina zuwa.
Kun ga ka san?
Bari na tokare ki ta nan kan ki faɗi.
Kai? Me kake tunani, wai santi nake?
To ga alama nan.
Ni ba santi nake ba. Ni dan kawai ya min daɗi ne, kuma ka san an daɗe ba a haɗu ba. Idan da ba ma tuwon shinkafa ba ne da miyan egusi, Wallahi da tuni na tashi na daina saka waɗannan lomomin. To wai me yasa baka cin abinci?
Ina ɗan ƙirga adadin yawan lomominki ne tukunna zan ci ne ni ma. Ah, ya kika aje?
Adadin lomomina. To ni ba zan sake ci ba in baka ci ba.
A'a, to shikenan mu ci. Mu ci.
Ka san fa? Ka san lagona ne shi yasa kake cutuwa ta. Da ba dan haka ba, ba za ka mun abubuwan da kake mun ba.
Wallahi.
Ba ta yadda zan iya moruwa.
An ga kana zuwa ta suka lomomi.
Lafiya lau. Ba gajiya, mutan gida.
Lafiya lau Siyama. Ya mutan gidan?
Lafiya ƙalau, sun ce ma in gaida ku.
To na amsa.
Bari na raka.
Ni zan fita. Sai na dawo.
To a da lafiya. Allah kiyaye. Siyama, suna nan yana ta miki surutu ko dan na san shi da zance a gurin shi kamar ya haɗi rediyo.
Kamar kin sani.
A, ni da na sani?
Sarkin takura ba, kowa ya san shi ai.
So sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana.
Alamin, na kaman bakinka akwai magana.
Gaskiya ne wallahi akwai.
Kai Alamin, shine ka kasa gayan?
Wallahi Allah.
To, kana matsayin ƙanina, wa kake da shi banda ni?
Shopping ne daman nake dan so zan ɗan je.
Kar ka damu, ka shiga ɗaki, in ka shiga akwai wannan drawer tawa. Ka buɗe, ka ɗauki iya kuɗin da kake so, wanda kake ganin zai ishe ka. Ka ji ko?
Godiya nake Da lafiya.
Yawa, yawa.
Na rasa ya zan bayyana. Kullum akan ta sai mai shan wuya.
So, abokina, faɗa mini sirrin farin cikin nan mana, dan na ga ka dawo sai wani fara'a kake.
Eh? Albishirinki.
Goro.
Yau zan je shopping.
Oh.
Kin san daman kwana biyu na daɗe a gida a jibge. Yau zan ɗan fita in je in ga 'yan mata kyawawa.
Dama abin da aka iya kenan.
Allah ya baki haƙuri. Mai ɗaukar wasa nake miki, sarkin kishi.
So sirrin zuciya.
Kishi. Kishi fa ka ce. To ni bari ka ji in gaya ma. Wallahi ko a kasuwan makiya ne aka kasa ni, idan ba su siya ba dole su yaba ni.
Da wasa nake miki ƙawata. Ni na san ke kyakkyawa ce ajin farko, ba wanda ya isa ya ce baki ba.
To shi kenan, ya isa.
Tare za mu je mai.
A haba da ni?
Tashi zan yi ma yanzu na je na shirya in fito daga nan sai can. Baran je shi.
To ka je ka shirya.
Shi ne ma abin da zai fi. Baran shiryo mu fito kawai mu wuce.
Ka ci wani wai ka tafi kai kaɗai, wallahi tare za mu ci.
Kullum akan ta sai shan wuya nake.
Abota tun ta yarinta, aminta tun ƙuruciya. A yi wasa, a yi dariya, a ɓata, a yi fushi, a shirya. Saboda mu dolen juna ne, kuma ƙaddarar juna ne. Son ki wani al'amari ne wanda ban san sanda ya zo zuciyata da kuma rayuwata ba. Son ki wani iko ne daga Allah wanda ban san yadda zan misalta shi ba. Amma ki sani girman soyayyar da nake yi miki tamkar girman duniya ne. Kina yi min kama da damusa wajen kwarjini. Kina da haiba ƙwarai a ido da zuciyata. Ina da juriya akan komai, amma na kasa galaba akan sanki. Me yasa?
Na rasa ya zan bayyana. Kullum akan ta sai faman shan wuya nake. Ki tausaya, daure ki tausaya. San ki ba shi da magani. Zuciyata tana ta bugu, ke ce sanadi. So sirrin zuciya, so sirrin zuciya.
Junan mu riƙe da ni da ke banda jayayya.
Wow! Excellent! An ga ya biya kuɗin ɗinki. Ka ga yadda kai kyau kuwa?
Allah?
Allah wallahi.
Sai dai ban gode ba.
Me yasa?
Saboda na san zolaya ce ai.
A'a, ni wallahi ba zolaya ka nake. Ah, na ce in tambaye ka mana. Me yasa baka so ina shiga ɗakin ka?
Saboda ɗaki na sirri na ne.
Oh, dama akwai hijabi tsakanina da kai?
Ba haka ba ne. Lokaci ne, kada ki damu, ba wai ina nufin wani abu ko a'a, ba komai. Lokaci ne, idan lokacin yayi zaki dinga shiga.
To yaushe ne?
Da ke kaɗai na saba.
Aha, anti.
Kuma da ke
Masha Allah.
Kin ga mutum ko yayi a can a can?
Na fita kyau ko?
Wuce nan.
Ye, ina za a kuma haka?
Shopping za mu je.
Shi ne aka ɗau irin wannan wanka haka? Sai ka ce wanda za ku gidan biki ko suna?
To, mu je ko? To anti, sai mun dawo.
Sai mun dawo anti.
To a da lafiya, Allah ba da sa'a, sai kun dawo. Za a taɓa gane tsakaninsu. Wayyo Allah.
Kin gane? Wannan abin da yake gani kamar wai ɗin nan. Ah? To ina ta yi? Siyama! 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 Siyama!
Na'am.
Na kika je?
Ka gani wallahi na tsaya daga can ina dan duduba wasu abubuwa, wani ne wai kawai wai in bashi namba na, ban san daga inda yake.
Kin bashi?
Ta ya za a yi bashi namba? Ai ban zan bashi.
Yana ina? Mu zo mu je ki nuna min shi, mu je.
Amma ba sai mun je mana, zan duba wani abu can ne kawai ka bari.
‘Yan mata kar ki guje, ni da ke kaɗai na yarda, kuma na yarje. Ke ce masoyiyata, hasken idaniyata,
Ina kwandon ne?
Kuma abar yabata. Kan san ki yanzu na yo nisa, da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. So sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya. Na rasa yaya zan bayyana, kullum akan ta sai shan wuya nake. Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke.
Alamin, ya haka dai? Na shiga ɗakinka na ga hotunan Siyama ko ina a lillike, kuma ka ce ba soyayya kuke ba, ya irin wannan haka?
Anti, zo ki zo na yi magana. Zauna mu yi magana.
Magana doguwa ce kenan. To, ina jin ka.
Wato dama anti, abin da yake faruwa shine Akwai alƙawarin da nake so ki mun.
Alƙawari kuma?
Ina son ki riƙe min shi ba tare da kin sanar da kowa ba.
Shi ne alƙawarin?
Shi ne.
To na yi.
Dama abin da ya faru shine dalili biyu ne yasa ban sanar da Siyama ina son ta ba, amma gaskiya ina son ta. Dalili na farko shine ba na so na sanar da ita yanzu, ban daɗe da gama makaranta ba, ina so na ɗan samu aiki tukun mai ƙarfi wanda ana fito da maganar za a yi aure. Dalili na biyu kuma wani sirri ne a rayuwata, amma lokacin sanar da ke ya kusa, nan gaba kaɗan zan sanar da ke.
Al'amin kenan. Ni ko sai nake gani da fitowa kai fili ka gaya mata gaskiya. Saboda ni wannan labarin naka gaba ɗaya akwai yarinta a cikin shi. Kuma ni gaba nake hange maka. Kar fa a zo a samu wata matsalar nan gaba.
To, sai nake ganin kamar Siyama ba za ta yi min haka ba.
Al'amin kenan, haka kake gani?
Kamar ba haka ba ne, tunda kin ce haka
Ka gani ina da abin yi.
Kamanninka sun nuna mun komai. Asan shi so wani abu ne, lokacin shigarsa ba ka sani, kawai sai dai ka ji shi a jikinka yana maka yawo. Abokina, ka faɗa min me yake faruwa.
To duk ba haka ba ne, baka san ka ba. Ba soyayya muke ba, kuma ni ba son ta nake ba.
Wani kaɗan.
Mutunci ne a tsakaninmu.
To idan ba santa kake ba, menene naka da zaka dinga jin haushi don wani ya kula ta? Eh?
To, ni ma dai haka na ji kawai, ban san dalili ba. Amma ni dai na san ba soyayya muke ba. Matsayinta na yadda muke da ita, in ba ni kanwata nake ɗaukar ta.
Idan kuma kana magana wai kanwa ka ce, to ni ma ai kanwata ce. Da Allah malam, santa kake, gwara ka fito fili ka faɗa mata santa kake, amma sai ka ba abu a ranka duk gashi nan ka fara zama wani iri.
To shikenan, shikenan, na ji. Son ta nake.
Santa kake yi?
A soyayya kake son ce ma?
To shikenan haka.
Na ce ma ba soyayya muke ba. Na ce ma ba son ta nake ba, sai juya abin nan ni ba soyayya muke ba, kanwata ce, ƴar uwata ce.
Yanzu santa kake dai ko?
Ba shi a haka.
Za ka iya faɗa mata ko ni zan faɗa mata?
Ka gaya mata me? To je ka gaya mata.
Kana santa?
Je ke kawai shikenan dan ka ce ba son ta nake ba abokina. Ba soyayya muke ba.
Abokina, wannan lokacin ya wuce da Allah, in kana son mace kawai ka faɗa mata.
So ne sirrin zuciya.
Alamin.
So sirrin zuciya.
Dama ina so in maka magana kai. Kaga dai mu bi iyayen mu suka haifa ko?
Gaskiya ne.
Kuma sannan suka bar mutane. Lokacin da za su rasu sun sa na musu alƙawari akan ba zan yadda wata buƙata ta fi ƙarfin ka ba. Kuma alhamdulillah daidai gwargwado ina iya bakin ƙoƙari.
Ka yi sama da haka ma yaya. Babu abin da zan ce maka sai dai kawai Allah ya saka da alkhairi.
To abu ɗaya ne ke damuwa. Akwai wani buri nasu guda ɗaya wanda ban samu cikawa ba, shine kuma in aurar da kai. Kaga lokaci yana wucewa, kwanaki suna tafiya, watanni na shuɗewa. Shin kana da zaɓi?
To, ba haka ba ne, akwai abu guda ɗaya ne shi ne dama. Kaga tun ina ƙaramin yaro, kai ne kake ta kula da ni kuma yana kai ni. Babu abin da baka yi min ba. To, idan ya kasance kuma na yi aure yanzu ma kuma an ƙara ɗorawa duk kai ne za ka yi ta wahala da ni. To, shi ne nake ganin tunda na kammala karatu, dan na samu na ɗan samu aikin yi, kaga ina ga abin zai ɗan fi, kaga sai kai ma nauyin zai ragu daga kanka.
Eh to kuma gaskiya wannan kayi tunani. Ka gane? Sai dai mu ce Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Dama shi ne
Na gode sosai. Ina son.
Wace ce?
Ina ƙauna.
Hello, ban gane ba, wace ce?
Ah, no. Wani ɗan abu ne ya faru wallahi. Wani abokina ne yake son magensa da yawa shi ne.
Wallahi har ka razana ni, har na ji wani tsoro a cikin raina.
Me yasa?
Ni ma ban sani ba.
Kan san ki yanzu na yo nisa.
Menene ka wani zira min ido sai kallo na kake?
Wallahi kin san me yasa? Saboda yau biki kyau ba.
Au, ban yi kyau ba? Duk wannan wankan da na yi da kwalliya? To bari in je in canza.
Ah, no.
Jane jane muje.
I'm just okay. Just
Junan mamurke da ni da ke banda jayayya. Junan
Ya kamata ka je ka sanar da ita sirrin zuciyarka. Kada ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi maka ƙafa.
Kullum akan ta sai shauya.
Za ta amince da kai. Ka je kawai ka gaya mata. Ka je ka gaya mata abin da yake tsakaninku. So ne ba fa abota ba.
Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Ta yadda zan iya moruwa idan babu ke.
Hello?
Komai zan na rayuwa ni yayi sai da ke.
Hello? Siyama?
So sirrin zuciya.
Me ya faru?
So ne sirrin zuciya.
To, za ki je ki. Saura ki je ki ta kallon maza a gurin ku. To, shikenan. Ki je in kin dawo ma yi magana.
Abokina, ai ban gaya maka ba. Ɗazu na ga mutuniyar nan taka ta ci ado, ta yi kyau, duk inda tafi samari kawai kallon ta suke yi.
Da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi.
Ko? Yarinyar nan kyakkyawa ce. Ajin farko dole a sa Siyama a cikin kyawawan duniya. Wallahi na tabbata dan da ka ganta zai baka mamaki kai ma, ta yi kyau na gaske. Abokina, lafiya? Me yake faruwa? Abokina, lafiya?
Da ke kaɗai na saba,
Kaina ne yake ciwo.
Subhanallah. Abokina, tashi mu tafi asibiti, ai ba mu zauna ba.
kuma da ke zan yi tarayya.
Ina da magani a gida, gida ya kamata na je na sha.
Kana da magani?
Gida ya kamata. Idan na je gida na sha.
Tashi mu je.
Fawaz, oh, Fawaz, oh, Fawaz, ah, Fawaz, oh, Fawaz. Eh, gafara in fara bayani hanya ta karkowa ya tare in na iso taro dukkan makiya na dole na kore. Ku huta, ku huta, na ce ku huta yan amanata. Ku huta, ku huta, gayo ku huta yan amanata. In ka riƙen amana to da kai kaɗai zan zaman tare. In kwa ka canja layi za a buga a kwashe miyan ware. Na yi nisa ba mai cin sai dai in ɗaga muku hannu. Fawaz, oh Fawaz. Ban gudu kuma ban ja baya mai mun farmaki zane tare. Wanda na yi magana ya ja da abin da na ce zai gane kure. Wuta ta ɗaukar fansa na ruruwa ta ya zai share. In ka ƙi ji ba ka ki gani ba, in ka gani ba ka ga da kyau ba.
Na kawo gaisuwa ta gun ogana, ka zamo min inuwa ta banjin rana. Ka cire ciwon ruhina, ka maye gurbin dangina, ka haskaka zamanina, ka zamanta malamina. Sanadiyar ka ne nake raye, ba zan manta ba. Dole ne in je ƙasa in kawo gaisuwa gun sarki Fawas. Fawas.
So sirrin zuciya.
Siyama, kina ina ne haka? Okay.
So sirrin
Okay, ni ma wallahi akwai magana da nake so mu yi da ke. Eh, ina gurin da muka saba haɗuwa, ki zo gurin ki same ni.
Sirrin zuciya.
Eh, ki zo, ina zan jira ki.
Zuciya.
Sai kin zo.
So sirrin zuciya. So sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya nake. Ke tausaya. Daure ke tausaya. San ki ba shi da magani. Zuciyata tana ta bugu, ke ce sanadi.
Me kake yi ne haka?
So sirrin zuciya.
Ina dan wasa da fulawa ne kawai.
Ba wannan ba, dama na matsi in zo in sanar da kai albishiri na. Amma wanne kace zaka faɗa min?
Na ci girma, fara gaya min naki mace.
Ina wannan taron da nace za a yi na tsofaffin ɗalibai a makarantar mu? To da aka yi aka gayyato favorite musician ɗina Sani.
Sani?
Sani mana, wannan da yayi waƙan for what? Waƙan da nake so?
Ok, Sani ya Martaba.
Shi Sani A Martaba.
Na gane.
Ya zo ya waƙe, ya waƙe maka cashe kai je mun ji daɗin taron da aka yi. Ka san me ya faɗa min? Guess what?
Me ya ce miki?
Ce min yayi yana so na.
So sirrin zuciya.
Ke kuma sai kika ce masa me?
A'a, ni ban sanar da shi kuma ba, kawai ce mai nayi zan je in yi tunani akai, idan nayi nazari kuma zan nemi shawara, idan nayi shawara zan sanar da shi. Shi yasa na ce to ni waye ne ma abokin shawara ne sai kai. Sai na ce to bari in zo in sanar da kai. Yanzu kai me kace? In amince in ce ina son shi ne ko kuma ya? Duk abin da kace shi zan faɗa mai.
Yanzu ke gaya min tsakani da Allah. Tsakani da Allah, a zuciyarki kina son sa ko ba ki son sa?
Ina son sa.
Shikenan. In dai kina son sa, ni ma ina son sa.
Gaskiya ina godiya ba adadi. Amma wani albishir kace zaka man kai?
Ki bar shi sai wani lokacin kawai. Saboda kin san ni ina da wani ba kar ki jawo shi. Ina da wani abu ne guda ɗaya ne. Na fi so duk abin da za a yi. Kara ce yanzu kin ga labarin ki yafi nawa daɗi. Nawa bai kai naki daɗi ba, idan na bayar da nawa kin ga kin cinye ni. Ni kuma ba na son duk abin da za a cinye ni. Next time in na tattaro wanda ya fi wannan daɗi zan kira ki na gaya miki.
Ok, ni wayo zaka min kenan ko tun da na sanar da kai na kai ba za ka faɗa min naka.
Ba haka ba ne, babe.
Kullum akan sai shan wuya nake.
Ina zaki je?
Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke ne. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke. Komai zan na rayuwa ni yayi sai da ke. So sirrin zuciya. So ne sirrin zuciya. So sirrin zuciya. So sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya nake. Ke tausaya. Daure ke tausaya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya hutawa?
Wallahi alhamdulillah. Ya gida?
Lafiya ƙalau. Na ga sai hutawa kake yi.
Wallahi tallahi sannu.
Oh, sannu Malam Sani.
Kana lafiya?
Noma.
Ya kamata ku samu guri ai ku zazzauna.
Haka mai.
A'a ba damuwa. Yauwa na ce batun magana da muka yi da kai a gurin taro jiya. Kuma ka san na sanar da kai cewa zan je in yi tunani a kai, in yi shawara zan sanar da kai. To ba da kowa na yi shawara ba, face wannan da kake gani a gabanka. Wannan da kake gani shine abokin shawara na. Shi da wanda nake shawara da shi yake faɗa min abin da ya kamata da wanda bai kamata ba. To a taƙaice shi ne ni, ni ce shi. Shi ya bani shawaran akan cewa in amince da maganar da ka zo min da ita. Shi yasa muka zo tare da shi.
Lallai. To idan da kuma a ce bai amince ba fa?
Idan bai amince ba, ai ba zan yadda ba.
Kai? Ka ce yanzu ya kamata in ɗauke shi da muhimmanci kenan. Hallau kuma in kasance ina girmama shi.
Ƙwarai kuwa.
Domin makullin soyayya ta yana a wurinsa ne ba?
Sosai.
Kai Malam Sani, wasa take yi maka. Ba haka ba ne, itan ƙanwata ce kuma ‘yar uwata. Kawai ta faɗa ma haka ne domin ta zolaye ka.
A'a, kaga wallahi ba tsokanarsa nake ba, da gaske nake gaya ma. Wannan da kake gani shine amini na, shine abokin shawara na, shine dan uwana, shine yayana. Don haka ba ni da kamar shi. Shine idan yana son abu ina son sa, idan bana so baya so. Da na sanar da shi maganar ka ya aminta kuma ya biyo ni don ya zo ya ganka. Don haka kaga duk abin da yake so ina so, duk wanda nake so kuma shi ma yana so.
Lallai gaskiya na ji daɗin hakan sosai. Kuma zan kasance mai biyayya a gare shi da mutunta shi.
Ƙwarai kuwa.
Na yi matuƙar jin daɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ki tausaya, daure ki tausaya.
Da kin san yadda nake son ki, da baki ba wa kowa damar kula ki ba.
San ki ba shi da magani.
Da kin san yadda son ki yayi gini a zuciyata, da baki ba wa kowa damar ganin murmushin ki mai tsada ba.
Zuciyata tana ta bugu, ke ce sanadi.
Son ki ƙaddara ne, ƙaunar ki jigo ne.
So sirrin zuciya,
Rayuwa da ke nasara ne, rashin ki asara ne.
so sirrin zuciya.
Ke ce a zuciyata, ke ce a cikin jinina. Ke ce dukkanin motsi da kuma zirga-zirgana. Ke ce a zuciyar Al'amin, ke ce farin cikin shi, ke ce ƙuruciyata kuma ke ce girmana. Na yi kuskure, babu shakka na yi kuskure da na kasa bayyana wa Siyama girman soyayyar da nake mata a cikin raina. Zan iya jure komai, amma ban da ganinta tare da wani. Zuciyata za ta iya fashewa, ba zan iya rayuwa ba.
To sirrin zuciya ya fito fili haka inda na tambaya gaban amsa ke ce zinari, ma'ana mai haske tunda idanu da zuciya sun kosa.
Ni kai ne zaɓina, kuma haske na mai kore duhu daga sashina.
Sirrin zuciya.
Ni ina so in ji ɗumin ƙauna, tunda na gama so a gare ka na furta muradina.
Sirrin zuciya.
Na san ka, na san ka, ni ma zan so ka ji tausayina.
Sirrin zuciya.
Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske kaga idanu da zuciya sun tasa.
Na baki dukan yarda, ki aminta da shan da muka yi ya tsuro kuma ya yi huda.
Sirrin zuciya.
Don Allah ki jaddada, muraya a tare da ke abada.
Sirrin zuciya.
Ke ma in kin yarda, Wa iyaye su shaida.
Sirrin zuciya.
Karki mini kuskunda, komai kika ce ba a kyasuwa na fasa.
To sirrin zuciya ya fito fili haka inda na tambaya gaban amsa. Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske tun da idanu da zuciya sun kosa.
To sirrin zuciya.
To sirrin zuciya.
Haka inda na tambaya ka.
Dukkanin amsa ta.
Ke ce zinariya.
Kai ne jagora.
Kin ga idanu da zuciya sun kosa.
Na gode hobbina mai kora kishi da ruwan ƙauna.
Kin sarƙe tunanina, ke ce ƙarshen labarina.
Amjad Record.
Midgate Mix.
Akanta sai shan wuya nake.
Yaya, ina matuƙar son Siyama, kuma ba na fatan wani abu ya raba ni da ita.
Rayuwa idan babu ke.
Na gani daga yanayin walwalarka da waɗannan ɗinka, don na gani alama.
Walwala bata soma ba ma tukunna, sai lokacin da Allah ya sa na mallake ta, ta zama matata, ni kuma na zama mijinta. Ya dai?
Kaina ne yake ciwo.
Waya yanzu jikin ne?
Wallahi kaina ne yake mugun ciwo.
Gaskiya dai ya kamata ka nema magani ka sha.
Baka kallo na kake tuntuni ka sake baki ka sai ka ce shairi nake ma.
To ai shi kyakkyawan abu yana da daɗin kalla, kuma kowa yana da buƙatarsa, Allah kuma yana da buƙatar ya mallake sa.
Kai ko?
Ba wai haka ba ne ba. Ke kyakkyawa ce a duniyar kyawawa, mai ado a duniyar masu tsafta, hallau kuma son kowa ƙin wanda bai samu ba.
Za ka fara ko?
Ko na yi laifi ne?
A'a, har yanzu ba laifin da ka yi, domin kuwa ban ƙirƙiri kowane laifi ba a cikin zuciyata, domin zuciya da kaina duk ka mallake su. Kai, bara ma na faɗa ma. Farin ciki ita ce abokiyar rayuwata. Nishaɗi shine abokin firana, kuma ba don kowa ba don ka fa. Domin kuwa kai ne farin ciki na, kai ne ruhina, sannan kai ne sirrin zuciya.
Gaskiya kalamanki suna masifar saka ni nutsuwa. Matsawar zan kasance da wannan kalaman naki ina kasancewa da su a kodayaushe, baƙin ciki ba zai taɓa samun gurbi a cikin zuciyata ba.
Har ka kashe min jiki.
Daure ke tausaya.
San ki ba shi da so ne sirrin zuciya. So sirrin zuciya. Na sha azaba. Sanadi nake ban iya komai, hannu nake kama. Dan Allah kar ki juya baya. Na rasa ya zan bayyana. Kullum kanki sai faman shan wuya nake so sirrin zuciya. So ne sirrin zuciya. Na aminta sai da ke ɗai zan yi rayuwa.
Cizon katifa.
Tsanani wuya zana jure kishin ruwa. Azabtuwa ta so ke damuna. Ya zan yi ne ki gane kina raina. Da san ki nake.
Alami, ina ka je?
Wallahi na je makaranta ne, anti. Wallahi.
Siyama ta zo neman ka ɗazu. Kuma ta daɗe a nan tana jiran ka. Ta ma kira wayar ka a rufe.
Caji na ne ya ƙare. Kuma wallahi ban ba da caji ba shine.
Alami. Amma dai baka gaya Siyama cewa kana son ta ba ko?
Ban gaya mata ba. Na je zan gaya mata shine take gaya min ita ma tana da wanda take so.
To me yasa baka faɗa mata ba? Saboda wannan kawai? Wato kai ka ƙummace ranka yi ta ɓaci kenan. To ta zo zuwan da ta yi kuma zuwa ta yi ta gaya maka an sa mata rana.
Rana?
Ai kuwa wata ɗaya kuma kacal ba?
Wata ɗaya?
Alamin! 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 Inna lillahi wa Alamin!
Ya jikin nashi?
Jiki alamun.
Gaskiya hankali na tashi yake. Ka gaya mun me yake damun Alamin ne?
Sakamakon binciken da muka yi na likitoci, mun gane cewa akwai wasu abubuwa da guda uku da suke damun Alamin. Na farko, sakamakon tunani da yake yi a koda yaushe ya sakar mai hawan jini, wanda yanzu haka jininsa na hauhawa har ya kai 230 over 100.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
A sakamakon yawan tunani da yake, baya samun yin bacci. Ya kai ga zuciyarsa tana bugawa fiye da yadda ake so.
La ilaha illallah.
A sannan Alhaji, akwai abin da ya sa a cikin zuciyarsa wanda yake matuƙar ƙauna. Wannan shine silar shigarsa wannan yanayi.
Yanzu me abin yi?
Alhaji, guri ya riga ya ƙure mana. Ko da mun ce za mu mai wani aiki yanzu, ba zai amfani ba. Saboda an haka zuciyarsa tana kumbura fiye da yadda ake so. To ya kai ga za ta iya kumburin ma da ba zai yi ta sace ba.
Ya farka cikin mawuyacin hali.
What?
Cikin mawuyacin hali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Kan san ki yanzu na yo nisa.
Sannu. To, gaskiya bai taɓa min hirar wata budurwa ba dai tun da ke. Amma me saka tambaye na?
Gaskiya iya nazari na da na yi da binciken da na yi, akwai wacce yake so.
Gaskiya ni dai ban san wata da yake so ba.
Da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi
Dole akwai wanda yake so. Ko da kuwa bai faɗa wa kowa ba, bai bayyana ma kowa ya ji ba. Saboda wannan halin da yake ciki, soyayya ce silar shigarsa. Kuma idan da za mu samu wacce yake so ɗin nan ta zo kusa da shi, ita kaɗai ce in ta zo zai iya samun salama a jikinsa, ya samu sauƙi.
Amma abu ɗaya na sani, akwai wata ƙawa da yake da ita, ita ƙawar kusan al'amuran rayuwa gaba ɗaya tare suke yi. Ba mamaki tana da masaniya.
Ita ɗin ta za a yi mu samu ganin ta?
Wannan ba abu ne mai wahala.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Al'amin.
Na sha, na sha, da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. Ga hannu na ki kama, don Allah, karki juya baya. Na sha azaba, sanadi nake ban iya komai, hannu nake kama, don Allah karki juya baya. Da ke kaɗai na saba.
Al'amin, ki faɗa min don Allah me yake faruwa.
Siyama, mun yi magana da Al'amin, na mishi alkawari cewa ba zan faɗa kowa maganar da muka yi da shi ba. Shi yasa kika ji na ce ba komai. Amma kuma barin maganar matsala ne, zai iya zama illa a rayuwar shi. Siyama, Al'amin ke yake so, ke ce muradin shi.
So sirrin zuciya.
Wani asibiti Al'amin yake? Wani asibiti?
Siyama!
Al'amin. Al'amin. Me yasa kake ɓoye min sirrin da ke cikin zuciyarka? To.
Ka sani duk abin da kake ɓoye min na san da shi yanzu. Na yi bincike da kaina kuma na gane duk wani abin da yake faruwa da kai. Abin da yake faruwa ba. Me yasa na Me yasa ba za ka sanar da ni abin da ke cikin zuciyarka ba? Me yasa za ka kushe min farin ciki na? Me yasa ba za ka sanar da ni abin da ke damunka ba? Ni wace irin mace ce da ba za ka fuskance ni ka gaya mana abin da kake ji a kaina ba?
Da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. Ga hannu na ki kama, don Allah kar ki juya baya. Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke ne. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke. Komai zan na rayuwa ni yayi sai da ke. So sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya nake. Ki tausaya, daure ki tausaya. San ki ba shi da magani. Zuciyata tana ta bugu ke ce sanadi. So sirrin zuciya. Ƙaunar ki nake fari zan zahirin so nake miki. Daure ni ma ki so na kare da ke bar ni kin ji masoyiya.
Ƙaunar ka nake a raina babu ranar da zan bari. Daure ni ma ka so ni kar da ka bar ni ka ji masoyina.
Da ke kaɗai na saba kuma da ke zan yi tarayya. Hannu na ki kama dan Allah kar ki juya baya. Koko na san ki gashi hannu na na riƙe masoyiya. Karki ce za ki bar ni komai tsanani duk wuya.
Mata karki guje ni da ke kaɗai na yarda. Kuma na yarje ke ce masoyiyata, hasken idaniyata, kuma abar bata. Kan san ki yanzu na yo nisa.
Bani an baka sarrafa bakinka, kalamanka sun sani na daɗa ƙaunarka. Ka iya soyayya lamarinka daban mamaki.
A gare ki da da'a hasken idaniya masoyiya. Hasken idaniya. Allah karki juya baya.
Siyama. Siyama. Dokta, ni ce, ya mace ba lafiya ga tana kai sauri dan Allah. Ina da Siyama, Siyama. Siyama. Siyama.
So sirrin zuciya na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya nake ke tausaya.
Ku biyo ni ofis.
Daure ke tausaya. San ke ba shi da magani. Zuciyata tana ta bugu ke ce sanadi.
To, Alhaji, wannan abin nasu al'amarin ya girmama fiye da tunanin kowa.
So sirrin zuciya.
Kuma suna buƙatar junansu, sannan suna buƙatar farin cikin kansu. Kuma su ne dai farin cikin kansu, su ne maganin damuwar kansu. To ni a iya shawara ta da tunanina, tunda Allah ya sa dukansu zuri'arku ne, to abin da ya fi shine ku koma ku zauna da su a gida, ku tattauna da su, ku yi shawara mai kyau inda yiwuwa ku aura musu junansu.
Ba damuwa, doctor, in Allah ya da hakan za a yi.
So sirrin zuciya.
Wannan shi kaɗai ne maganin damuwarsu.
Na rasa ya zan bayyana.
Kun ji dai yadda wannan al'amari ya kasance kenan.
Kullum kanta sai faman shan wuya.
Haka Allah ya tsara shi, babu wani wanda ke da ikon canja shi. Wannan shine dalilin da yasa na ce ya kamata mu zauna gaba ɗayan mu mu yi shawara akan yadda za a ɓullo al'amarin nan, saboda yaran nan suna cikin damuwa, suna buƙatar agaji a rayuwarsu.
Wannan haka yake, banda ma abin yaro me na ɓoye abin da yake ran shi. Yanzu ga sirrin zuciya nan ya fito fili. Zurfin ciki mugun ciwo ne domin yana haifar da matsala.
Wannan abu akwai sarƙaƙiya a cikin wannan al'amari.
Na tausaya ƙwarai da gaske. Na daɗe ban yi karo da labari da ya taɓan zuciya ba irin wannan. A Sani ɗana ne kuma yana bin umarni na yadda ya kamata ƙwarai da gaske. Ya yi kuma ƙoƙarin ya auri Siyama, to amma da yake ka san shi Ubangiji yana yin abin da ba mutum ne yake yi ba. Saboda haka labari ya sha bamban, abin bai faru ba. Ƙaddara ta riga fata.
Na haƙura da Siyama.
Na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya
Ba haka za a yi ba. Ba haka za a yi ba.
nake ke tausaya. Daure ke tausaya. San ke ba shi da magani.
Ba zai yiwu na raba ka da Siyama ba, Sani.
Zuciyata tana ta bugu ke ce
Ba zai yiwu na cusa baƙin ciki a cikin zuciyarka ba.
Siyama ta kace. Na ban ma ita.
So sirrin zuciya, na rasa ya zan bayyana. Kullum akan ta
Za ka iya kwashe tsawon shekaru kana soyayya da yarinya, amma cikin wasu awanni wani zai zo ya aure ta. Soyayya da ni da ita ne kawai kaddara, amma kai ne kaddara aurenta.
San ki ba shi da magani, zuciyata tana
Kada ka juya wa soyayya baya, domin a zuciyar Siyama kana da matuƙar kima.
Na gode abokina. Kai min kyauta mafi girma a rayuwata. Ko yanzu na faɗi na mutu burina ya cika. Na sauke nauyin da yake damuna a zuciyata. Wacce nake yi domin ta. Ta san abin da nake. Sai dai ba zan yi ba.
Don Allah ka aure ta, domin hakan zai samar da farin ciki a cikin zuciyarka. Na amince maka ka aure ta.
Ina da dalilin da na bashi a zuciyata da yake a matsayin sirrin zuciyata. Anti, sirrin da na ce miki lokaci yayi zan gaya muku. Wannan shine lokacin da zan sanar da ku. Zan bayyana muku abin da yake cikin zuciyata domin ku yi min adalci. Kada ku kalle ni a matsayin wanda yi wa soyayya butulci. Ina fama da ciwon kansa ne. Na bar wa kaina ne, babu wanda ya sani. Daga ni sai Dr. Nasir.
Alamin.
Ina jin ka, Dakta.
Kana da wata cuta a jikinka.
Wace iri ce, Dakta?
Kana da ƙaramar cutar kansa wacce ita ce take rikida ta zama chronic, daga ƙarshe kuma ta kai mutum ga mutuwa.
What?
Yes, of course. Amma kai taka jaririya ce, bata riga ta girma ba. Idan har za ka bi ƙa'ida ka dinga shan magungunan nan na tsawon shekara 2, to za ka iya warkewa ba tare da wani ya san ka taɓa yin ta ba ma, ko wani ya san ka yi ciwon.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alamin, karka damu. Taka har yanzu jaririya ce, ba ta riga ta girma ba. Kuma abin da nake so ka sani shine ba wai cutar kansa ke kashe mutum ba. Yawan jimanta mai da ake da kuma fargabarta da sa ta are shi yake kashe mutum. Saboda haka daure ka bi ƙa'ida ta shan maganin da na gaya ma tsawon shekara 2, in Allah da za ka rabu da ita. Za ka iya warkewa.
Wannan shine dalilin da yasa na ɓoye kowa sirri na. Anti, wannan shine sirri na biyu. Ana ce miki idan lokaci yayi zan sanar da ke. Siyama, wannan shine dalilin da yasa na ƙi bayyana miki soyayyata. Siyama, wannan shine dalilin da yasa na ƙi bayyana miki soyayyata. Saboda a lokacin likita ya bani tabbacin idan na yi shekara 2 ina shan wannan magani zan warke. Da shekara 2 ta cika, ranar da na koma gurinsa ya yi daidai da ranar da anti ta sanar da ku an sa ranar ɗaurin auren ku. Saboda ba na so na aure ki, kuma na cuce ki, na mutu na baki kina ƙaramar yarinya. Shi yasa na jinkirta gaya miki har zuwa lokacin da na koma gurinsa. Bayan na je ne yake sanar da ni cewa
Alamin, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa ma. A iya binciken da ne gaba ɗaya cutar nan, maganin da ka sha tsawon shekara 2 bai amfane ka ba ko kaɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas ciwon ka ya tsananta, a koda yaushe hawa yake, ba raguwa yake ba.
Dakta, me kake so ka ce mu? Kai ne muka ce idan ni amfani da maganin nan na shekara 2 zan samu sauƙi.
To alamin iya abin da zan iya ma kenan, ban da abin da zan yi wanda ya wuce haka. Ita cuta daga gani Allah ne ke ɗora mutum ita, kuma idan ya ɗora ma ba wanda ya isa ya cire ma ita in ba shi ba. To ba ni da wani abin da zan iya ma wanda ya wuce haka. Sannan kuma a iya tunanina gishiri ko siga a jikinsa.
So sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so sirrin zuciya.
Sani, ina roƙonka don Allah, don Annabi, ka riƙe Siyama amana. Ka tabbatar ka cika mata burinta, duk abin da take so a rayuwa, ka tabbatar ka cika mata shi. Wannan shine roƙon da alfarmar da nake nema a gurinka. Sannan ko bayan raina, ina roƙon kada ku manta da ni. Sannan kada ku yarda ku ajiye tarihin soyayya, saboda tarihin soyayya abu ne mara kyau. Kada ku taɓa yadda, ku tabbatar kun rayu domin junanku, ku tabbatar kun rayu domin junanku. Ina roƙonku kada ku kashe soyayyarku, ku yi ƙoƙarin ku raya ta. Sannan daga ƙarshe, sannan akwai wata alfarma da nake nema a gurin ku gabaki ɗaya. Likita ya sanar da ni cewa ba zan wuce sati 2 ba. Ina roƙonku da a sa bikin na a yi shi a cikin wannan lokacin. Ina son a yi bikin nan kafin na mutu.
So sirrin zuciya,
Sannan ina roƙonku a gurin bikin na so ba ni dama da yi haka a gurin.
Hakan za a yi, Allah ya yarda. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Aure na so da ƙauna ne, mi murna bikin masoya ne, kuma wannan auren na ƙauna ne. Rabi'atu Momi Uwaisu ne ango, Amatu Uwaisu ango mijin amarya. Dole murna ta wani ma na nuna, Rabi'a amarya ki zo ki yo murna. Wai su kai mata ka taso ka nuna, bikin dangi ne bikin masoya ne. Sani martaba dole in kiɗina na auren sunna amarya.
Lokaci ya yi aure na soyayya da daɗi.
Amatu Uwaisu ka auri Momi ta zama kamarya.
Rabi'at Momi aure na soyayya kunyo.
Me bani kara.
So ya zan sun dace da juna. Mami uwai su suna na ko ba shi buya. Dangi maza da mata sun zo ta ya murnar amarya. Taron ga kunga yayi taro, mami amarya ce. A mata uwai suka yo dacen amarya. Mikin hali da tarbiyya kun dace da juna. Mai ilimi na addini sannan ga biyayya. Amarya momi kin yi dacen ango. Na tabbata gare ki zai zama jigo, sannan ya zamo. So sirrin zuciya, So sirrin zuciya.
Sannu Al'amin. Za ka dawo kana.
Na saya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya. Ke tausaya, daure ke tausaya. San ke ba shi da magani.
Me kake so?
Zuciyata tana ta bugu ke ce sanadi.
Al'amin. Al'amin. Sannu.
So.